Mr. Chairman, this committee must have the courage, the will to deploy its powers as enunciated in Nigeria Constitution and issue warrant, not tomorrow, today, and bring Mele Kyari, even dead or alive in law. The what we call habeas corpus. Even if he's dead, we want to see the body. And he will account. And you say, here lies a man who died without accounting for his alleged crime that runs into trillions of naira.
Kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya kan harkan kuɗi, wato Public Account, ya ba da umarnin kamo tsohon babban daraktan kamfanin man ƙasan na NNPCL, Mele Kyari, ko a mace ko a raye, saboda ƙin amsa gayyatar da aka masa kan binciken maƙudan kuɗaɗe da ake yi wanda suka yi ɓatan dabo a kamfanin a zamanin mulkinsa. Wannan matakin ya zo ne a daidai lokacin da 'yan majalisar ke ci gaba da binciken rahotannin binciken kuɗi, wato audit reports na NNPCL daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2023, waɗanda ake zargin ya ƙunshi wasu maƙudan kuɗaɗe har naira tiriliyan 210 waɗanda ba a fayyace yadda aka yi da su ba. Wannan kwamiti, wanda Sanata Ibrahim Dankwambo mawakiltar Gombe ta Arewa yake jagoranta, ya yanke shawarar amfani da iko da kuma daman da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bashi wajen amfanin yi da ƙarfin cin tuwo domin tilasta kamo Mele Kyari bayan gaza halartar gayyatar da aka yi masa a baya sau da dama. Sanata Victor Umeh mai wakiltar Anambra ta Tsakiya shine fara gabatar da wannan buƙatar na kamo Mele Kyari. Sannan kuma sauran takwarorinsa sanatoci suka cimma suka amince da wannan matsaya. Sanata Umeh ya ce ba za a ci gaba da jinkirta binciken wannan kuɗi ba, a matsayin wannan bincike ɗaya daga cikin binciken manya-manyan kuɗaɗe da majalisar tarayya ta taɓa yi a tarihinta. Ya ce wannan al'amari ya jima yana jan ƙafa. 'Yan Najeriya sun cancanci samun amsoshin tambayoyi game da waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Ya ci gaba da cewa ba za mu ci gaba da jira yayin da waɗannan tambayoyi akan wannan tiriliyoyin nerori ke ci gaba da buƙatar amsa ba.
Will amount to what we call in law wild geese chase, and I will be part of that. I thereby second the motion, using our powers as given to us by the Constitution to order for the arrest of Mr. Kyari, the former CEO of NNPCL. I so second. Thank you.
Da yake amsa wannan ƙuduri, shugaban kwamitin, Sanata Dankwambo, ya ce:
Rule now that anywhere Mele is, Mele Kyari, the former
Game da Mele Kyari, na yarda da ku, muna umartan cewa duk inda yake a kama shi kuma a kawo shi gaban kwamitin nan nan take. Shi kuwa Sanata Tony Nwoye mai wakiltar Anambra ta Arewa ya yi ƙoƙarin bawa Mele Kyari kariya ne a lokacin da kwamitin yake zama. Yana mai cewa ya yi magana da shi kusan mako guda da ya gabata, inda ya ce ya yi min alkawarin zai zo. Amma jiya da dare na samu labarin an kwantar da shi a asibiti a Jamus. To amma sai dai kafin ya kammala bayaninsa, Sanata Nwaebonyi ya katse shi yana mai cewa kai fa ba lauyan Kyari ba ne. Wannan katse shi da aka yi kuwa har ya da wata ƙaramar hatsaniya da suka kusan su ba da hammata iska.
I spoke to Malam Mele Kyari. That was a week ago. I spoke to him. He promised that he will be here. I spoke to him personally. But incidentally, sir, I learned last night that the man is hospitalized in Germany. Yes, he's in hospital in Germany. Wait now, allow me to talk now.
Point of order.
Eh? Allow me to land.
Point of order.
Please.
Point of order.
Okay, I talk.
Yes, point of order.
He cannot overrule me.
No.
No, he cannot overrule me. Oh, boy. Raise your point of order. What do you mean by that? He can really overrule me. He can't. I'm not holding brief for him, but I'm not his lawyer, but he cannot stop me from talking. He can't stop me from talking. Onyekachi Nwebonyi. He can't do that. He can't do that. Onyekachi Nwebonyi. He can't do that. Onyekachi Nwebonyi. He can't do that. He can't do that to me. You can't do that to me. Allow me to finish my presentation. What do you mean by that? How can you overrule me? Say I'm lawyer. I'm not holding brief for him, but I'm duty bound.
Point of order, please.
Which order?
Which order? Which order? Raise the order. Let me hear. Raise the order what? Order what? Order what? Eh? Order what? Order what?
An ci gaba da zama inda Adams Oshiomhole, sanata mai wakiltar Edo ta Arewa, shi ma ya goyi bayan cewa lallai a kamo Kyari. Shi ne ma ya yi furcin nan cewa ya kamata a kawo shi a mace ko a raye, kamar yadda yake cewa.
Even dead or alive in law.
They what we call habeas corpus. Even if he's dead, we want to see the body. And he will account. And you say, here lies a man who died without accounting for his alleged crime that runs into trillions of naira. We are not talking of billions of naira. At the time when the country is borrowing money, we have huge sums of money that have not been accounted for. There are serious issues not raised by laymen, raised by competent auditors. And the man is joking. Where did he have the money to pay for his medical bill in Germany? Those who are dying here, what happens to them?
Wasu mutane na tunanin cewa sun fi Najeriya girma, sun fi ƙarfin Najeriya. Doka dole ta yi aiki idan ta kama zaki, ba kawai za ta yi aiki ne a lokacin da ta kama zomo ba. A kawo Mele Kyari nan ko da ya mutu ne. Idan ma ya mutu, muna buƙatar ganin gawarsa a nan. Oshiomhole ya ci gaba da bayanin cewa zarge-zargen da suka shafi tiriliyoyin nerori suna da matuƙar muhimmanci, musamman a lokacin da 'yan Najeriya ke fama da matsin tattalin arziki, kuma gwamnati ke ci gaba da karɓo bashi daga ƙasashen ƙetare. Shi ma Sanata Nwaebonyi ya ce wannan shine zama na tara da kwamitin yake yi akan wannan batu, kuma ya yi iya haƙurin da zai yi har an ƙure shi. Ya ce tsohon shugaban na NNPCL ya nuna cewa wannan kwamiti baya da wani kima a idanunsa, a saboda haka muna amfani da ikonmu wajen ba da umarnin kama shi. Da ƙarshe mafi rinjayen mambobin kwamitin suka amince da wannan ƙuduri na a kamo shi. Shugaban kwamitin Ɗankwambo ya buga gudumar amincewa.
Okay, those in support of the motion say aye. Aye. Those against say nay. Okay.
A wani ɓangare na zaman kuma, dama binciken wannan tarin kuɗi ba iya Mele Kyari ne ake tuhuma ba, mutum uku ne ake tuhuma. Bayan Mele Kyari akwai kuma Bala Wunti, Umar Ajiya, tsohon babban jami'in kuɗi na NNPCL ɗin. To Umar Ajiyan ya halarci zaman kwamitin, amma ya yi watsi da ikirarin cewa kuɗaɗen sun ɓace daga asusun kamfanin, inda ya ce babu wani kuɗi da ya ɓace, wannan rahoton ba daidai ba ne. A cewarsa, waɗannan alƙaluma da aka yi takaddama a kansu sun samo asali ne daga yadda aka lissafa kuɗaɗe tsakanin rassa daban-daban na NNPCL ɗin. Ya ce shi ne aka yi kuskuren fassara su a matsayin kuɗaɗen da suka ɓace, alhali babu wasu kuɗaɗen da suka ɓace. Ajiyan ya kuma musanta ikirarin cewa an kashe kuɗi naira biliyan 5 da miliyan 800 wajen sauya suna daga NNPC zuwa NNPCL. Ya ce dukkanin abubuwan da suka shafi kuɗi sun rubuta su tsaf-tsaf, kuma babu wani kuɗin da ya ɓace, saboda haka za a yi tantancewa. To amma wannan bayanin nasa da ƙaryata wannan rahoton ya fusata Adams Oshiomhole, inda ya tunatar da shi cewa wannan kwamiti fa na bincike ne akan rahoton sakamakon binciken kuɗi, ba wai akan jita-jita ba. Daga nan muhawara mai zafi ta kaure tsakanin Adams Oshiomhole ɗin da kuma Ajiya. Har ta kai Adams Oshiomhole ya kira jami'an kamfanin da sunan ɓarayi, lamarin da ya haifar da hayaniya a zauren, har ma ta kai da a kusa a doke-doke.
NNPC has no reputation. Your reputation is for fraud. How can you sit us to our face and you say People want their children to be
Mr. Chairman. Because you are a senator does not mean you should sit here and be abusing the whole people in NNPC and us here.
like that? Do you think we are children?
Don't talk like that.
Mr. Chairman, we need to make, no, wait, wait, don't do that. Wait. When the senator has the floor, please allow me to land, and I will land nicely. I listen, I hear you say people want their children to be employed in NNPC. Yes, because it's a house of thieves. And they want their children to benefit from it. Yeah, so you don't say those things. Number two, wait, wait, wait. Allow me to finish. NNPC has no reputation. Your reputation is for fraud. How can you sit us to our face and you say people want their children to be
Mr. Chairman. Because you are a senator does not mean you should sit here and be abusing the whole people in NNPC and us here.
like that? Do you think we are children?
Don't talk like that.
Mr. Chairman, we need to make, no, wait, wait, don't do that. Wait. When the senator has the floor, please allow me to land, and I will land nicely. I listen, I hear you say people want their children to be employed in NNPC. Yes, because it's a house of thieves. And they want their children to benefit from it. Yeah, so you don't say those things. Number two, wait, wait, wait. Allow me to finish.
Yaya kuke ganin wannan dambarwa? Menene ra'ayinku?
Mu tattauna a comment section.